نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا الله. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 4 ga watan 2, watan Safar, a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, kuma shine yammaci na 4 ga watan 3 shekara ta 2006 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 88 ko? Babun da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babu isgha'il jalisi li hadisi jalisihi alladhi laysa bi haram واستنصات العالم والواعظ hadiri majlisihi. Wannan shine abin da muka karanta a ƙarshe. Yau za mu tashi babul wa'azi wal iktisadi fihi. Babul wa'azi, babun da yake magana akan wa'azi, wal iktisadi fihi, da kuma tsakaitawa a wajen wa'azi. Wato yin wa'azi yana da tasiri, yana da kyau a rinka yi wa mutane wa'azi. Malamai suka ce abin da ake kira da suna alwa'azu shine bayanul ahkam shar'iyya maqrunatan bit targhib wa tarhib, bayyana wa mutane hukunce hukuncen musulunci a haɗe da razanaswa da kuma kwaɗaitarwa, bayyana wa mutane abin da yake wajibi ko abin da yake mustahabbi, su san haramun dan su nesanta, su san wajibi don su aikata, amma tare da yin amfani da kalmar firgitaswa da kuma kwaɗaitarwa. Wannan shine wa'azi. To ana buƙatar yi wa mutane wa'azi, sannan kuma ana buƙatar shi wa'azi ya zanto tsaka-tsakiya, kar yayi yawa kullum wa'azi safe, yamma, dare, rana, sannan kuma kar yayi kaɗan ta yadda idan an yi sau ɗaya ko ba za a kuma yi ba har sai an manta sannan a sake yi. Ina fata mu fahimta. قال الله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikimati, da hikima, shine zance mai daɗi, zance mai laushi, babu kausasawa. Sannan wal mau'izatil hasana, sannan ka yi kira ɗin ta hanyar kyakkyawan wa'azi, wato wa'azin da zai ƙunshi firgitaswa da kuma kwaɗaitarwa. Mahallu shahid a cikin aya ɗin da Allah ce wal mau'izatil hasana. Wa an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama qal, an karɓo daga Abi Wa'il, shine Shaqiq ibn Salama, Allah shi kare da a gare shi, ya ce kana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yuzakkiruna fi kulli khamis. Shi wannan mutum yana cikin tabi'ai. Yace Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi, ya kasance yana yi mana wa'azi a kowace Alhamis. Ya riki ranar Alhamis ita ce ranar yin wa'azi na mako mako. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, lawadittu annaka zakkartana kulla yau, wallahi na so ina ma a ce zakkartana, ka rinka tunatar da mu kulla yau, kullum kullum, ba sai Alhamis Alhamis ba, ina ma kullum ka ce mana wazi. Faqal, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ama innahu yamna'uni min zalik. Lafazin ama istiftahiyya ce, ku saurara ku ji. Innahu yamna'uni min zalik, sani abin da ya hana ni yin haka din, anni akrahu an umillakum, ni Ina kin in kosar da ku, ya zanto kun kosa, in sa ku kosa. Wa inni atakhawwalukum bil mau'iza, ni nukan bi ku loto loto da wa'azi, ba kullum kullum ba, wata rana in yi, wata rana in ki. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yatakhawwaluna, kamar yadda manzon Allah ya kasance mu ma yana bin mu loto loto da wa'azi, ba kullum kullum ba. Biha, da ita wa'azi din, makhafata sa'amati alaina, dan jin tsoron kar ya gundurar da mu, kar ya sa mu kosa. Ina fata an fahimta. Kaga mahallu shahid cikin wannan hadisin a fili yake. Abdullahi dan Mas'ud yana yin wa'azi duk mako mako, da yawa mutane wa'azi, ya faɗakar da su kan wani abu da ya ga suna yi, tauye mudu ne, ya ɗoro na aiki na fasadi ne, wata bid'a ce ta laifin ake son a tankurar da kanta, sai ya ɗauki mako mako yana yin wa'azi. To sai wani ya buƙaci, da ya ji daɗin wa'azin Abdullahi dan Mas'ud, na makarin da ya kullum kullum, sai ce a ba manzo Allah bai riƙe mana wa'azi kullum kullum ba, yau yayi, wata rana yake haka ya rinka yi, ko fashi daidai, ko kwana biyu biyu a na uku a yi, ko kwana uku uku a na huɗu a yi, ko kuma sati ɗin su ɗaya, ma'ana a wata su huɗu ko su uku, shine lokuta da mutum ke ɗauka dan wa'azi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wato shi wa'azi ya sha bamban da ba da ilimi. Ba da ilimi wannan aiki ne na kullum da kullum, manzon Allah baya fashi. Amma yin wa'azi shine manzon Allah yake yin mai fashi. Yanzu kamar wannan karatun littafi na hadisi, wannan ba da ilimi ne, ba wa'azi ba ne. Yau a karanci sallah, wata rana azumi, wata rana zakka, wata rana aqida, wata rana tauhidi, wata rana ladabin zama da mace, wata rana ladabin zama da makoci, wata rana kaza. Wannan ba da ilimi ne, aiki ne na kullum kullum. A rana ɗaya ma a masallaci ɗaya a iya darasi uku, a yi bayan asubahi, a yi da yamma, a yi da daddare. Ba lallai ba ne bai zanto mutum ya halarci dukan guda uku, kowa sai ya zaɓi wanda yake ganin ya yi masa. Amma ko ɗaya sai ga akwai darasi huɗu a wani masallaci ɗaya, kila ba kowa ke zuwa dukkan darasa guda huɗu ba, wani yakan je biyu, wani ya je uku, wani kuma ya je ɗaya kaɗai, wani kuma ya je duka, gurgudan faraga na mutum. Da haka annabi sai kasance na ba da ilimi a koyaushe. Shi yasa dan kusan ba da ilimi ba fashi, sai ya zanto cewa sahabbai har dabara suke, tunda sun san kullum annabi cikin ba da ilimi. To kuma kullum kenan wannan na buƙatar ka sa ka je ka zauna tare da shi, kar ka je kasuwa, kar ka je noma, ka yi ni tare da shi, dan duk abin da ya fito daga bakinsa ilimi ne, kalma ce mai tsada take fitowa daga bakinsa, ba zance ne na gama garin mutane ba. To sai sahabbai suke yin dabara, a madadin mu je mu tare, to kuma tadi'u lana ba'd al-masalih, waɗansu maslahohin mu za su abin nan, ba kasuwa ba noma, sai mutum biyu su haɗa baki, kai ka je majalisin manzon Allah yau, ni kuma in tafi kasuwa, abinda na samu a kasuwa mu raba, kai kuma abinda duk manzon Allah faɗa in na zo ka faɗa mu. Haka zabai suka riƙe yi, wannan ya tafi kasuwa, wannan kuma ya je majalisi neman ilimi. Abinda duk wancan ya haddato, shi wancan dama da ya zo abinda ya kawo zai zo su raba, shi kuma ya ce to me manzo Allah faɗa ba ne, ce ai da baka na manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza, komai ya faɗa masa baya rage masa komai. Kaga inda sun san ba kullun ke yi ba, da shi kenan, dan dai rana ɗaya kawai da sai mutum ba sai ya je kasuwa ba, amma tun da sun san a kullum haka ne. Ina ba ta kun fahimta. Wato dai kawai na faɗa mana wannan dan in bambance mana tsakanin wa'azi da komai ba da ilimi. Ba da ilimi wannan aiki ne na kullum kullum, malami yana cikin sa ko safe ko yamma ko dare, gurgurdan yadda yake ganin hakan ba zai cutar da lafiyarsa ba. Dan kai dan adam kana da capacity ɗinka, kana da daidai abin da zaka iya yi, kana da daidai kudura ɗinka. Abin da yafi ƙarfin kudurin ka karkace sai ka ɗauka, ka ce sai ka yi karatu safe, dare, rana. Idan a kullum ka ba da darasi sau ɗaya yayi, kaga za ka iya ba da guda biyu yayi, amma dai darasi gurgurdan yadda ya zama kaɗan, adadin yawansa ya zanto bai yawa da yawa ba, gurgudan kuma yadda ya zamanto yana da inganci, ilimin da zaka ba sai ya zanto tatacce ne. Domin idan kullum kullum kana da darasi, to ba ka da lokacin nazari sosai wanda zaka ba mutane tataccen ilimi, don duk lokacin an mamaye maka shi. وعن أبي اليقظان Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. An karɓo hadisi daga Abu Yaqazan, alkunyarsa kenan, sunansa shine Ammar ibn Yasir, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah zira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya kulu, yana cewa: inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi, fa atilu salata wa aqsiru al-khutba. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi inna tula salati rajuli, tsawaita sallar mutum, wa qisara khutbatihi, da gajarta kudubarsa, ma'innatun min fiqhihi, wannan dalili ne da ke nuna yana da fikihu, ya fahimci karatu, ya fahimci addini. Fa atilu salata, ku rinka tsawaita sallah, wa aqsiru al-khutba, ku gajarta kutuba. Wannan ko hutubar juma'a ko hutubar idi guda biyu, karamar sallah da babbar sallah. Rawahu Muslim. Malamai suka ce hikimar gajarta kutuba da ya tsawaita sallah, ita sallah maqsudatun bi zatiha, ita aka je yi dama, wal khutbatu wasilatun ilaiha, ita kutuba titi ne na zuwa ga sallar kanta. To bai kamata ba a ce abin da yake wasila ya zo ya fi gaya girma. Ina ba ta fahimta. Wato ya kamata gaya tafi wasila girma, domin tsawaita hutuba da gajarta sallah kamar mutum ya faɗaɗa wato ita wasila amma ya taƙaita gaya. Wasila titin bi a je wuri kaza, gaya wurin shi kansa wanda dama shi aka nufata. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Lafazin ma'inna bi mimin maftuha, da yawa mimin din fataha, summa hamzatun maksura, sannan alhamza ta zanto mai wasalin kasa, ma'inna, summa nunun mushaddada, sannan nunun ta zanto mai shidda, ai alama dalla ala fiqhihi, alama da take nuna fiqhunsa, ma'ana fahimtar sa game da addini. Mahallu shahid cikin hadisin shine mai kisar khutba, domin khutba tana shiga cikin mai wa'azi. To gashi manzo Allah sai nuna ayita qasira, ma'ana tsaka tsakiya, kar ta yi gajartar da mutum kamar ya zanto minti 5 ko 6, kar kuma ta yi tsawo da mutane za su kosa. Wa an Muawiyata ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Allah shi kare yadda a gare shi. Qala, ya ce: baina ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da nake sallah tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, iz atasa rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin masallata din yayi atishawa. Fa qultu, sai nace da shi: yarhamukallah. Nace da shi: yarhamukallah. Ni ne masa magana, nace: yarhamukallah. Faraman alqawmu bi absarihim, sai mutane suka jefe ni da gannansu, kowa ya kura min ido, irin suna min inkarin abin da dai ban kyauta ba, tunda ana cikin sallah ne ba sai mun magana ba. Fa qultu, sai na ce: wa sukula umma yahu, ya wabin mahaifiyata. As-sukul shine al-faqd. Wa sukula umma yahu, ya wabin mahaifiyata, ma'ana ya kai tona. Ma sha'anukum tanzuruna ilayya, me ya shafe ku ne kuke zura min ido kuna ta kallo na? Duk a cikin sallar ya ci gaba da magana. Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadihim, sai suka ci gaba da buga hannayensu akan cinyoyinsu suna haka, ma'ana ishara ta cewa yi shiru, yi shiru, kamar suna son su ce yi shiru amma ta hanyar mai nuni. Falamma ra'aytuhum yusammitunani, yayin da na ga dai ƙoƙari suke su sa in yi shiru, to sai na fusata, lakin ni sakatu, amma tare da haka dai sai na yi shiru din. Abin ya bani haushi, amma dai duk da haka sai na yi shiru. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Yayin da manzo Allah tsira da mace tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kammala sallah, fa bi abi huwa ummi, kai ina ma mahaifana su zanto fansar shi, a ce a karɓi rayuwarsu su biyan in rasa su a bar manzon Allah da rai. Kaga wannan na nuna da sahabbai ke kishin manzo sallallahu alaihi wasallam da suke son sa, don mutum ya yarda ya mayar da mahaifansa su zanto fansa na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Ban taba ganin mai koyarwa ba kafin sa ko bayan sa wanda ya fi shi iya koyarwa. Kafin shi ban taba ganin irinsa ba, bayan sa kuma ya wuce ko ban taba ganin irinsa ba. To kuma har kiyama akwai wanda zai ga irin manzo Allah? Mu ma ba mu taba gani ba, ba mu taba ji ba ma. Sai ce fa wallahi ma kaharani, ce wallahi bai tsawatar mun ba. Eh, tsawa shine alkahar. Ma kaharani wala darabani, bai dake ni ba, wala shatamani, bai zage ni ba. Lafazin ashatmu fadawa mutum kamar bakar magana, kamar ka ce je ka jahilin banza, wannan sunan shi zagi. Ko ka ce dolo kawai, duk sunan shi zagi. Ci dalla ka ganka wani baki daji, duk wannan zagi ne. Amma mu a Hausa mun saba zagi sai in an faɗo wani abin da shi muka sani shine zagi, a ce kai kaza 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 haka. Wannan shi abin da ake nufi zagi, jingina mutum na kasa shine zagi. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta Allah ce kafirai sun zage shi, me yake nufi? Sun jingina masa nakasa. Itikadin su cewa yana da nakasa ne, kaga zagi. Itikadin su cewa yana da mace, kaga sun sa ya zama mabukaci. To kaga wannan menene? Zagi game da Ubangiji subhanahu wataala, ma'ana jingina masa tawaya kenan. Yace to manzon Allah bai mun tsawa ba, bai dake ni ba, bai faɗa mun bakar magana ba. Qala, kawai abin da manzon Allah ya ce, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah fa wani abu na maganganun mutane baya ingantuwa a cikinta. Inna ma hiya tasbihu wa takbiru wa qira'atul qur'an. Sannan dai ita sallah tasbihi ce da kabarbari da kuma karatun alqur'ani. An gane ko? A nan wurin da manzon Allah ce masa inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, wato yana nufin fadar ka yarhamuka Allah daga yau kar ka sake faɗa, don wannan kalam ne na mutane. Ina fata an fahimta. Haka kuma lokacin da suke kallon ka kace ma sha'anukum tanzuruna ilayya, wannan duk kalamun nas ne. Ire-iren waɗannan duk ba a yin su a cikin sallah. Innama hiya at-tasbihu, sannan dai kadai ita sallah tasbihi ne, wa takbiru da kabbara, wa qira'atul qur'an da karatun alqur'ani. Waɗannan su kadai ne sallah? Ba akwai ruku'i ba? Akwai ruku'i, akwai sujada, akwai tsayuwa, akwai dagowa daga ruku'i, akwai dagowa daga. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa masa ayyuka ba, saboda kuskuren da yayi bai shafi aiki ba, sai ya faɗa masa maganganu. Tasbihi abu ne da ake furtawa da baka, qira'atul qur'an abu ne da ake furtawa da baka, kabbara abu ne da ake yi da baka. Ina fata an fahimta. Dan kar wani ya ɗauki daidai wannan gabar ya zo ce to ai ku da kuke ta sallah kuna ta bata lokaci, manzo Allah ya ce ba komai ba ne sallah sai tasbihi, sai kabbara, sai karatun qur'ani, wannan su ne sallah. Ina ko ga ayi ruku'a ayi sujada, ka san mutane akwai ta da wani zai iya zuwa ya ɗauki wannan gabar shedan ya rada masa wani abu cewa je ka faɗa, kuma ya ce shikenan hadisi ne ina cikin sahih Muslim, a zo a yi ta jidali da shi. To amma idan mutum yana da kyakkyawar fahimta yakan kalli kowane zance yana da alaka da inda aka yi shi. Inda aka yi zance wannan idan ka san inda aka yi shi na da tasiri wajen ka fahimci me ake nufi da shi. In baka san inda aka yi shi ba to ba za ka san me ake nufi da shi ba. Ina fata mun fahimta. Aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ko dai wani abu makamancin abin da manzo Allah ya faɗa, ko dai manzo Allah ya faɗa wannan ko ya faɗi makamancin sa, inji shi Muawiya ke. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, Ya manzan Allah, inni hadithu ahadin bi jahiliya, ni ba ban daɗe da barin jahiliya ba, wato kwanan nan shiga musulunci. Wa qad jaa Allah bil islam, gashi Allah ya kawo musulunci. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, cikin mu akwai mutanen da suke zakkewa bokaye don neman taimako a wajen boka. Kala, sai manzo Allah ce fala ta'tihim, kai kam kar ka zakewa bokaye. Qultu, sai na ce da shi wa minna rijalun yatatayyarun, cikin mu akwai mutanen da suke yin camfi. Qala, sai manzo Allah ce zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim, wannan wani abu ne kawai da suke jin shi a cikin zukatansu. Fala yasuddunahum, bai kamata ya kautar da su daga aikin da suka tashi yi ba, kawai dan sun ji wani tunani na camfi a zuciyarsu. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To me dangantakar wannan hadisi da babin babul wa'azi wal iktisadi fi? Me dangantakarsa da wa'azi? Dangantakarsa da wa'azi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Muawiya bayan yayi mai kuskuren da yayi a cikin sallah, sai ya masa me? Sai ya masa wa'azi. Ina fata mun fahimta. Yace inna hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, innama hiya tasbih, innama hiya tasbih wa takbir wa qira'at al-Qur'an. Sannan da yayi masa tambaya game da boka ya ce fala ta ce. Sannan da ya masa tambaya game da canfi ya ce hadha shay'un ko zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim fala yasuddannahum, rawahu Muslim. Kaga duk wannan da ya ƙunshi manzo Allah ya yawanci, wato yadda ake wa taron mutane wa'azi, ashe kuma ana yawa mutum ɗaya wa'azi. Kuma kaga manzo Allah ya takaita masa dan sai ya faɗa abin da shi yake da buƙata ya sani, kamar yadda na faɗa, sai ya takaita sallah cikin tasbihi da takbiri da karatun Qur'ani, bayan ga ruku'i ga sujada ga wani abu. In manzo Allah sai duk sai ya kawo wannan, ai bai kuskure a cikin wannan ba. Sai zanto ya tsawaita zance cikin abin da kuma shi mai saurare ba shi ba ya da buƙatar sa a wannan lokacin, ya riga ya san shi. Sai manzo Allah ya tafi kai tsaye zuwa ga gabar magana din da ta shafi wanda za a yi wa wa'azi. To haka ake buƙata idan an zo wajen wa'azi. Wannan kuma ya danganci wa kake wa ko suwa kake wa. Ina fata mun fahimta. To akwai ababe guda biyu da suke bukatan ƙarin bayani cikin hadisi. Na dai fito mana da dangantakar hadisin da babin. Abu na farko da ya ce inna minna rijalan yatuna al-kuhan, cikin mu akwai mutanen da suke jewa bokai, suke zakkewa bokai. Lafazin al-kuhan jam'i na alkahin. Alkahin shine mutumin da yake da'awar sanin me zai faru gobe, sannan kuma yana da'awar sanin sirrin ka idan ka zo kafin ma ka faɗa masa. Idan ka zo wajensa, ko mu ce idan ya je wajensa, idan ta je wajensa, sai ya ce mata daga wuri kaza kike, kuma kaza ne ya kawo ki, kuma kaza da kaza kike son ki. Haka idan ya je wajensa zai ce daga wuri kaza kake, kuma kaza kaza ya kawo ka, kuma kaza kake son kai. Yana da'awar sanin me ka taho da shi tun kafin ka faɗa, yana da'awar sanin ko me zai faru gobe ko jibi. Ya ce ma ai gobe za a yi kaza, jibi za a yi kaza, ko abu kaza za ka samu ko za ka rasa, ko mijinki daga wuri kaza zai zo, ko kaza zai same ki, ko kuma kaza zai faru. To wannan shine wa alkahin. Alkahin. To akwai kuma al'arraf. Al'arraf shi kuma yadda'i ma'arifata al-ghuyub al-madiya, wanda yake da'awar sanin gaibun da ya riga ya wuce. Kamar an sace masa mota ya zo ce ya san inda take, a je wuri kaza za a same ta. An sace masa mashin ya ce wuri kaza. Da'awar sanin gaibun wani abin da ya wuce baya, wannan shine al'arraf. To kaga kasancewar larabci yana da faɗi ta fuskar ma'ana, wanda ya san abin da ya wuce baya sai aka ba shi suna na daban, wanda yake da'awar sanin abin da za a yi gobe sai aka ba shi suna na daban. To mu a Hausa me bambancin su? Duk sunan su ɗaya kenan ko? Ma'ana boka dai shine boka, ma da boka yana da'awar sanin gaibu ko wanda ya wuce ko wanda ya zo nan gaba. To malamin duba fa? Malamin duba galibi ya fi da'awar sanin gaibin abin da dan dubawa zai ya gano me za a yi gobe, shine asalin dubowar. To kaga alkahin kenan.
To me hukuncin wanda ya je wajen malamin duba? Me hukuncin wanda ya je wajen boka? Ko mu ce dan ka ba abun ma'ana mai faɗi, dan wani zai iya ce maka ai ni ba boka ba ne, wani zai iya ce maka ai ni ba malamin duba ba ne, amma hakikanin abin da ya maka ya ƙunshi da awar sannan gaibu, ko gaibin da ya wuce ko gaibin da zai zo nan gaba. To kar ma ka bata lokaci, kai yanzu ka gane sunan shi boka ne, ko ya ce shi ba shi ba ne ba. Ai idan aka tambaye barawo menene sunanka, sunansa yake faɗa, ba ya ce ni barawo ne. Amma mai sana'a ta kirki da an ce kai ne waye, sai ce ni ne wane wane kaza kaza kaza, madinki ko masunci ko tela ko dan makaranta ko malamin makaranta ko malamin jami'a ko wani abu makamancin haka. Amma barawo baya faɗin sana'a tunda ya san ba ta da me. To haka boka baya cewa shi bokanci yake. Duk malamin duban da zaka je wajen shi ko dan tsubban da zaka je wajen sa baya ce maka shi tsubbi yake, baya ce maka shi ca zai taimako yake. Kaga yadda suke gara ba, sai a ce taimako, sai a ce roƙon Allah, sai a ce laƙani ake bayarwa, sai a ce asiri ake bayarwa. Laƙani, taimako, roƙon Allah, asiri. To dukan waɗannan ababai kai dai abin da zaka yi ƙoƙarin ka gano, shin yana so ya ce maka ya san abin da ke cikin zuciyarka kafin ka zo? Kaga ya zama kafin. Shin yana so ya ce maka ya san abin da zai faru gobe da jibi, da haka yana faɗa ma yadda za ka yi kai kaza? Ya zama kafin, ko ya faɗa ko bai faɗa. Haka idan yayi da'awar cewa ya san abin da ya faru jiya da shekaran jiya cikin abin da suke koyoyin al'amuran da ba shi iya yiwa ya gano, nan wurin ma ya zama mai, ya zama al'arra. To kuma dukkaninsu zuwa wurinsu hukuncin iri ɗaya ne. Mutanen da ke zuwa wajen boka ko malamin duba mai da'awar sanin gaibu kala uku ne. Na farko, wanda zai je wajen bokan ko malamin duban da nufin neman taimako a wajensa, amma da bokan ko malamin duban ya faɗa masa abin da ya faɗa masa ko ya faɗa mata abin da ya faɗa mata, bai yadda ba, ya karyata. Wannan zuciyar neman taimako da ta kai ka wajensa dan da ita ka je, duk da ka karyata abin da ya faɗa, to sallar ka ta kwana 40 ta rushe saboda zuwa. Dan kada a yi itikadin zai iya taimakawa. Duk da yanzu ya faɗa abin da ka yi mai ka karyata, sallar ka ta kwana 40 babu ita. Na biyu, wanda zai je wajen bokan ko malamin duban ya faɗa masa abin da ya faɗa masa kuma ya yadda ya gaskata, to wannan kwata-kwata ya fita daga cikin addinin musulunci. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa aka ce ya fita daga musulunci? Dan abin da yayi na gaskata boka din ya ƙunshi ƙaryata aya ta alqur'ani. Aya ta alqur'ani ta ce ba wanda ya san gaibu, sai ka je wani yayi da'awar gaibu kuma ka yadda, kaga ya zama ya ƙaryata wannan aya. Tunda Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'ath. Na uku shine wanda ya je wajen malamin boka, malamin duba ko boka ko dan tsubbu ko mai bori. A zuci dama so yake je ya masa tambayar da zai ji ya kunyata shi, ya karyata shi. Ya je ne tun daga gida mai je yi ya karyata shi, ya kunyata shi, ya nuna kasawarsa dan mutane su daina jarrabuwa da shi. Ko ya je ne tun daga gida wajen sa dama dan ya faɗakar da shi, ya masa wa'azi cewa abin da kake ba kyau, amma sai ya shimfiɗa da ya masa tambayoyi, shi kuma da ya kawo rudaninsa shi, to kaga wannan abin da ka faɗa ba kai dan kaza ga kaza ga kaza, kuma wallahi ka tsoron Allah ka daina. To wannan hukuncin sa yayi wa'azi, yayi jihadi, kuma yana da lada. To kaga wannan su ne hukunce hukuncen zuwa wajen boka ko malamin duba ko dan tsubu. Idan ka je da nufin wa'azi, ka je da nufin faɗakarwa, kuma kana da matakin wa'azin yadda ko yayi wani abu ba zai rikitar da kai ba. Yadda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa Ibn Sayyad, Ibn Sayyad yana da awar sanin gaibu. Sai manzo Allah ya koye wani abu, ya ce masa to tunda ka ce ka san gaibu, menene wannan na koye a bayana? Sai ya zana ce adduk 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 adduk, ya kasa faɗa. Sai manzo Allah ya ce ihsa lan ta'du wa qadar, tafi ka bani wuri kaskantacce, ba za ka iya ƙetare matsayinka da Allah ya je ka ba. Ma'ana baka sani ba, kana nan a matsayin wanda bai san gaibu ba. Kaga a nan manzo Allah ya masa tambaya dan ya mai, dan ya kunyata shi, dan ya kare shi. To da haka idan ka je wajen malamin duba ko boka da nan nufin ka.
Ka gano lagonsa don ka karyata shi, ka gano illar da yake don ka zo ka faɗakar da mutane su jarrabu, su daina jarrabuwa da shi, su rabu da shi. To wannan kayi jihadi kuma kana da lada gwargwadon niyyar ka da kai kyakkyawa. Inna mal a'malu bin niyyati wa inna ma likulli imrin ma nawa. To kaga yake da wannan jihadin ya kamata a fara a riƙa yin sa, don kun ga bokaye suna yin yawa, karuwa ma suke, ana su suke ɗaurewa sace mutane gindi, sace jarirai, kashe mutane, yankan wani sashi na jikin dan adam, duk su suke sawa yi. Amma wanda zai iya wannan jihadin shine wanda yake da kwakwarar aqida shi kansa, dan ba mai iya kalubalantar mai shirka sai wanda yake da ƙarfin tauhidi. Mutumin da ba da ƙarfin tauhidi, da mutum ya yi shirka sai baka tsoro. Dan za a ga mutum da katon rauni da buzu da babban riga malam malam, kaga zai shi ba zai ce boka ba ne, ba zai ce shi malami ne. Ka zo za ku gaisa yana jan tasbaha, ya jefa tasbaha ta tsaya da kanta, ba a kasa ba a sama ba, ya ka hannu ku gaisa, sannan ya mika hannu ta shiga cikin tasbaha. To kaga da kaga wannan cewa zaka yi yanzu al'ana fahimtu annaka kafiru, yanzu kan na fahimta ashe kai cikakken arne ne, dan wannan tsafi ba karama bace. Amma idan kai ba ka da tauhidi sai ka firgita jikin ka kaɗu ya riƙa rawa. Ca kaga wani malami da muka da shi yau, ai tasbahar ma da ya jefa tsayawa ta da kanta. Kaga ka riƙe dai baka da tauhidi, ko wace irin abu aka maka zai iya huda ka, baka da dafa'i a jikinka na tauhidi. Ina fata an fahimta. To karatun tauhidi yana da muhimmanci, mutum ya karanta akida ya santa, ya koshi da ayoyi na alkur'ani, ba wai ta hanyar ya rubuta ya sha ba, ta hanyar ma'anoninsu, ya gamsu da ma'anoninsu, ba wani abu da za a yi masa wanda zai razana shi. Ya kosar da zuciyarsa da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu tsarki, babu yanda za a yi wani malamin duba ko wani boka ya zo razana ka, ba zai taɓa razana ka ba in dai kana da wannan. Kuma za ga Allah yana baka kariya ta inda baka tsammani. Amma dan su tsorata ka, ƴan koran su za su riƙa turowa, su wani ku ba a ja da su, su wani ku bin su ake a hankali, garin nan fa sai duka kaza kaza kaza, garin nan fa ba wanda yake taka su wani. Wallahi tallahi a nan Kano da Maiduguri an sha zuwa samun da irin wannan ƴan koran su zo su razana ka, wa a kaɗa ma ciki fa su wani fa ba a taɓa su, su wani fa ba a ja da su, kuma wallahi banzaye ne, ba kowa ba ne, na rantse da Allah ba wani wani wai da ya saba za a ja da shi din me. Amma sai mutane sun razana duk suka wai wai wani ai wani ko sunan shi sai ka ji mutum yana faɗa yana dudduba baya kusa, ko kan wani ifritin min aljinni ko ifritin min al-insi ya ɗauka ya je ya faɗa masa cewa ya ce kaza. Allah ganar da mu. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Wasukulu bi dhammi sa'il musallasa, idan an ce as-suklu a larabci akai wa sa din dhamma, al-musibatu wal faji'a, ana nufin wata musiba ko wata azal da ta faɗo. Ma ka harani ai ma na harani, da ya ce ma ka harani ma'ana bai mun tsawa ba. Wa anil Irbad ibn Sariyah radiyallahu an, an karbo hadisi daga al-Irbad ibn Sariya, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala ya ce wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mau'izatan, manzo Allah ta da mun Allah tabbata gare shi yayi mana wani gagarumin wa'azi. Wajalat min alqulub, ko kace wajala ko kace wajila, duk yana zuwa da wannan ma'anar. A larabci duk ɗaya ne, wajala yaujilu, wajala yaujalu, ko wajila yaujalu. Wajilat min alqulub, wanda zukata suka razana saboda wa'azin, wa zarafat min aluyun, wadda idanu suka fitar da hawaye saboda wannan wa'azi. Wa zakar alhadith, Irbad bin Sariya ya ambaci hadisin gaba ɗaya zuwa ƙarshen sa. Wa qad sabaqa bi kamalihi, hadisin ya gabata a can baya cikakken sa, fi babil amri bil muhafazati ala sunna, a babin da yake umarnin tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zakarna anna Tirmidhi qala innahu hadithun hasanun sahihun. Mun ambata a can baya cewa Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Mahallin shahid a cikin hadisin da ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa izan, manzo Allah ya taɓa mana wani gagarumin wa'azi. Kun ga dai tun A nan gurin da yawan fahimci ashe wa'azi yana da muhimmanci a cikin rayuwa. Kuma ku gane bambanci tsakanin wa'azi da ba da ilimi. Shi ba da ilimi mun ce aiki ne na kullum kullum, amma wa'azi kuma sai ana mai lokaci lokaci, ba abin mutane kullum kullum a ce sai an musu wa'azi. Sannan wani abu na ƙara gane bambanci tsakanin wa'azi da ba da ilimi, shi ba da ilimi da shi ake gina al'umma, shi wa'azi da shi ake jawo su zo cikin shirya. In sun zo cikin shirya, ya za a yi a gina su? Ta hanyar ba da ilimi. Ina fata mun fahimta. Amma wa'azi baya gina al'umma, a yakan jawo mutane ne kan shirya. Sai ba da ilimi sai ya tsayar da su kan shirya, ya tsare su ta yadda ba za su fita ba. Domin yanzu za ka je ka yi wa'azi ga mutanen da ba su yarda da kai ba, sai ka ji sun yarda da kai a cikin wannan mintuna. To wannan yadda za su dore ne idan sun yarda za su ci gaba da mai karatu, ana ba su ilimi. To wannan ilimin sai ya zama musu garkuwa ta yadda idan wani ya zo da bata ba zai iya huda su. Amma idan kawai wa'azi kai ka tafi, wani wanda ya fi ka iya wa'azi idan ya kuma ya zo shi ma sai ya burge su. Gobe idan wani ya zo wanda ya fi ku biyan kuma sai ya burge shi, ya burge su sama da duka da kai na ɗayan da na biyan. To shi yasa sai ka sana cewa mu malaman nan ma duk sun kada kanmu, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kaga ba su da karatu kenan. In kana da karatu zaka gane ba kada kanka, don za ka gane waye ya faɗa ma gaskiya, waye ya faɗa ma ƙarya, waye ya faɗa ma sunna, waye ya faɗa ma bid'a. Amma idan kai kawai mai sauraron wa'azi ne ba mai karatu ba, to dole za ka kada kanka. Dole zan faɗa maka wani abu kuma gobe ne ya faɗa ma kishiyarsa, kuma ka ji ka rikice, ka rasa wanne ne ya faɗa ma gaskiya, wanne ne ya faɗa ma ƙarya, saboda baka zuwa makaranta, baka rungume Riyadu Salihin ko Bukhari ko Muslim ko Muwatta ka je inda ake karanta da kai. Amma duk wanda yake zuwa inda ake karanta da shi, yanzu a ce daga farkon babin da muka faro zuwa nan gurin ya zaman karanta hadisi na 707 a cikin littafin Riyadu Salihin, hadisi na nawa? Na 707. To a ce ka riƙe hadisan manzon Allah 707, kaddara ka sa su kashi bakwai, ka riƙe kashi ɗaya cikin bakwai, nawa kenan? Hadisi 100. Ba zai zama maka garkuwa ba daga wanda bida bai sai huda ka ba, wani mai shirka bai sai huda ka ba, wani mai shirme bai sai huda ka ba. In a cikin 700 ɗin nan ka riƙe ne, kana da inda zaka je ka buɗe littafin, ka san inda shi, ka san lambarsa, kuma ka riƙe ka haddace bayanin da aka yi taka ko wani ɓangare daga cikin wanda ya fi komai muhimmanci. Kai kanka zaka iya tsayawa ka kare gaskiya a da'irar da kake. Ba kullum an faɗa ma abu sai ka je ka tambayi malami, gobe da an sake faɗa kuma ka je ka sake tambayo. Kun gane da bambanci kenan tsakanin wa'azi da ilimi. Sannan wani bambanci na uku shine shi wa'azi baya buƙatar ilimi mai yawa, amma bayar da karatu yana buƙatar ilimi mai yawa. Ta iya ga wani malami ya fi ilimi, ga wani kuma bai kai ma rabin wancan ilimi ba, amma wa'azin wannan ƙaramin mai ƙarancin ilimin ya fi tasiri sama da wanne, sama da wancan mai yawa. Dan shi wa'azi yana ginuwa ne akan baiwar magana da iya zance da ƙarfin hali wajen yin magana ta yadda taro baya ruɗa ka. Abin da kawai wa'azi ke so kenan. To kaga wanda taro baya ruɗawa malamai ne ko dan siyasa? Dan siyasa ne ba taron da zai masa kwarjini, zai tsaya ya hayaniya ya kare abin da ya faɗa mutane ƙarya, kafin ya faɗa ya san ƙarya yake, kuma amma ya lallawa ya zance ya burge mutane kuma a yi ihu kuma. To wannan ƙarfin halin ɗaya ne daga cikin abin da wa'azi ke buƙata. Ya fi buƙatar ƙarfin halin magana sama da wada wato ilimi mai faɗi. Za ka je ka haddace hadisai biyu ko uku ka zo kai wa'azi da su. Za ka je ka haddace aya ɗaya ko biyu ko uku ka zo kai wa'azi da ita. To wanda ba sa iya ganewa, ba sa gane tsakanin mai wa'azi da malami, sai su ɗauka dukkan mai wa'azi ya zo mai malami. Shi ko ba haka abin yake ba. Dukkan malami na iya wa'azi, amma ba dukkan mai wa'azi ba ne ke iya ba da ilimi. Ilimi daban, shi kuma wa'azi daban. To amma kaga idan mutane ba sa iya gane wannan, to kuma suna cikin ruɗu ke, sai da duk wanda yake surutu ya zama malami. Wannan ita ce musibar da muke ciki a Najeriya ta Arewa yanzu. Duk wanda yake surutu to malami ne. To shi ko lamarin ba a yake ba, sai an zo an sa littafi ana yi, ka ji kana ganewa, ana yin bayani yadda zaka gane saƙon da ke cikin littafin. To a nan ne ilimi yake. Babu alwaqari was sakinati, babin da yake magana akan alwaqar.